Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy, kashi na 52. Hawaye masu zafi suka zubo mata tare da ya cikin wannan yanayi kafin ta yi yunƙurin miƙa hannu ta shafa shafaffen cikinta. Hakan da ta yi ne ya baiwa Fatima da ke zaune a kujerar da ke gaban gadon daidai fuskarta. Pregnant, pregnant. Haka ta dinga maimaita kalmar a zuciyarta kamar mai biya hadda. Hawaye masu zafi suka zubo mata tare da ya cikin wannan yanayi kafin ta yi yunƙurin miƙa hannu ta shafa shafaffen cikinta. Hakan da ta yi ne ya baiwa Fatima da ke zaune a kujerar da ke gaban gadon daidai fuskarta, ta kifa kanta akan gadon tana bacci, hannunta sarƙe da na Joy ɗin daman farkawa. Sannu Joy, kin farka? Yaya jikin? Me yake miki ciwo yanzu? Fatima ta shiga furta waɗannan kalmomi cike da damuwa. Girgiza kai Joy ta yi, ta lumƙe hannun Fatima da har lokacin ki haɗu da nata kafin ta ce da wani irin raunatacciyar murya mai rawa. T, I was pregnant. Haka na ji likitoci suna faɗa, da gaske ne? T, zuciyata zafi take yi. I hate him. Ya cutar da rayuwata. Ya gaza saurare na. Ya toshe kunnuwansa daga jin kuka da magiyata. Shin hakan soyayya ce? Baya sona wallahi, ƙarya yake yi. Idan yana sona ba zai wulaƙanta ni ba. Ya manta idan a gare su ado ne, a gare ni tozarci ne. Da wani ido zan kalli iyayena da wannan abin kunyar Fatima? Sai kuma ta fashi da wani irin kuka wanda kana gani ka san daga can ƙasan zuciyarta ya taso. Dan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Tausayinta ya sanya Fatima fashewa da kuka ita ma. Bakinta na rawa, tana son ta furta wani abu amma ta kasa. Sai kawai ta mayar da kanta ta kibe tana rusan kuka. Zuciya tana wani irin suya. Duk da Alamin ɗan uwanta ne, mutum mafi daraja da soyuwa duniyar ta, hakan bai sa ta gaza jin zafin cin zarafin da yi wa Joy ba. Mace ce fa uwarta, tabbas ciwon ya mace na ya mace ne, balle kuma Joy da ta kasance tamkar wani ɓari na zuciyarta. Duk da cewa da aure a tsakaninsu kafin ya aikata haka, amma ai bai san da auren ba. Kenan ba domin Allah ya so su da rahama ba, har ya baiwa Dr. Abdul hikima ɗaura masa aure, da ba nan magana ake yi ba. Gaba da idanun Fatima ya rufe, ta manta da wannan larurar yayin nata wannan lokaci. Ciwon abin da aka yi wa Joy kawai take ji. Cikin wannan yanayin Ummi ta shafa addu'a da take yi ta cin musu. Tausayin su ya sanya ta ji ita ma hawaye yana shirin zubo mata, amma ta dake. Shin ba ku da imani ne? Ba ku san kaddara ba? Ta fita da ɗan kaushi a muryarta. Bata sa ba, ta ci gaba da yi musu faɗa mai kama da nasiha. Kafin ta ɗaura da rarrashi a kalaman nata masu kwantar da hankali da sanya nutsuwa. Sosai Ummi ta yi amfani da hikima wajen nusar da Joy bata aikata laifi ba face kaddara. Ta dinga ƙarfafa mata gwiwa. Har sai da ta ga ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya, alamun kalaman suna tasiri sosai a zuciyarta. Kafin ta ɗaura da fayyace mata duk abin da ke faruwa. Sosai Ummi ta yi amfani da hikima da tsari ta yadda kalamanta suka kama zuciyar Joy, suka sauka mata da nutsuwa, suka kwantar mata da hankali. Lafewa ta kwance tana sauke ajiyar zuciya, ta rasa gane wane yanayi take ciki. Kalmar aure tsakaninta da Alamin ya daki zuciyarta sosai, sai dai sam ta kasa yin farin ciki da hakan ko kaɗan. Tunda ta koma ta kwanta bata sake buɗe idanuwanta ba. Hakan ya sanya Ummi da Fatima suka yi tunanin barci ta koma, da haka suka rabu da ita. Washe gari wajen ƙarfe 10 sabu suka iso asibitin su duka. Duk da irin ƙwarin gwiwar da Ummi ta bata, bata iya kallon su ba. Sai da ta yi namijin ƙoƙari kafin ma ta iya amsa gaisuwar da suke mata. Lokacin da Papa ya zauna kusa da ita kuwa, jikinta rawa ya fara, sai kawai ga hawaye. Kwanan ta 3 aka sallame ta, ta warke sarai, kuma a cikin kwanakin nan ta yi namijin ƙoƙari wajen yakice komai a ranta, sai abin da ba a rasa ba. Musamman da ta ga yadda dangi gaba ɗaya kowa ke haba-haba da ita, kowa burin sai faranta mata. Ƙara take hango tausayi da tsantsan ƙaunanta a idanuwansu. Gefe guda ga Ummi da ta zage damtse sosai wajen kula da ita da duk wani abu da ya kamata. Takan zauna ta share lokaci tana faɗa mata abubuwan da bata sani ba game da rayuwa. Takan bata labarin mahaifiyarta, rayuwarta da haƙuri da kirkinta. Sam bata ɗauke ta a sarka ba face ya. Domin duk wani abu da uwa ta gari za ta yi wa ‘yarta ko shawarar da za ta bata, Ummi ta yi mata fiye da haka. Hakan ya sa wani irin ƙaunarta da ganin girmanta ya ƙara samun matsuguni a zuciyar Joy. Ba su bar asibitin nan ba sai da Joy ta karɓi addininta na gaskiya. Adadin iyaye da kakanninta da dukkan yarda da amincewar zuciyarta. Har ƙwalla Ummi ta yi a lokacin ba ta ɓata lokaci ba wajen karanta mata kalmar shahada tana maimaitawa. Rungume ta Fatima ta suka fashe da kuka. Ina yi miki barka da shigowa addinin musulunci ƙawata ‘yar uwata. Fatima ta faɗa cikin muryar kuka mai cike da farin ciki. Joy ta lamshe idanuwa tana jin wani nutsuwa da kwanciyar hankali yana shigarta kamar an sauke dutse daga zuciyarta.
Ina fatan Allah ya karɓe ni. Duk da wuriyar Ummi sai da ta karya mata zuciya, ta share hawaye ta ce, "Insha Allah 'yata, kin karɓi hanya daidaiciya. Allah mai rahama ne kuma zai yi miki jagora." Ummi ta daɗe tana sanar da ita sharuɗan musulunci da wasu muhimman abubuwan da ya kamata ta sani kafin Fatima ta taimaka mata ta yi wankan tsarki da sallah. Ko da ta idar, Ummi ta tambaye ta game da sunan da take so. Ƙayataccen murmushi ta kafin ta ce, "Sunan mahaifiyata Rahinatu, amma ina so a kira ni da Farhat." Jin Farhat ya sanya Fatima yin ‘yar dariya. Joy ta fahimci dariya me take yi. Ta maka mata rarar wasa. Ummi kam albarka ta shiga shi mata. Tana ƙoƙarin danne hawayen da ke shirin ƙwato mata saboda tunowa da marigayiya Rahinatu da ta yi. A yammacin ranar da suka dawo, Saba suka zauna zaman mitin. Sun tattauna muhimman abubuwa guda uku. Na ɗaya, game da musuluntar Joy wanda ba su riga sun sani ba. Sun yi magana da Papa. Ya fahimci hakan inda bai musu musu ba, sai murmushi da yi. Ya san ba shi da ikon hana Joy karɓar addinin mahaifinta. Idan ma ya ce zai hana, ai bai musu adalci ba. Na biyu, batun tarewar Joy da Alamin, don ba buƙatar ɓata lokaci, duba da yanayin Alamin ɗin. Nan da aka ɗanyi hayya hayya, kowa ya faɗi ra'ayinsa, inda aka yi matsaya akan nan da sati 2 masu zuwa, bayan sun zaga dangi. Nan fa daɗin Salim, Alhaji Shamsum, ya karkace fara faɗo irin shagali da ƙayataccen bikin da za a gudanar na 'ya'yan gata, wanda za a haɗa da shagalin walimar bayyana Joy da su Ummi, har ma da barista da iyalinsa, domin nuna godiya ga Allah, wanda shi ya shirya kuma ya ɗauki nauyi baki ɗaya. Duk zuba masa ido suka yi, ganin haka ya sa ya shiga 'yar dariya. Abu ya girgiza kai yana ɗan murmushi ya ce, "Hali zanen dutse, Shamsuddin, ba dai son sharholiya ba, har yanzu kana nan da abinka, to dai an girma." Duk dariya suka sanya ciki da nishaɗi, inda Dr. Abdul ya ƙara kare bayan Alhaji Shamsu shi ma. A ƙarshe suka rufe akan batun komin auren Ummi da barista, wanda Abu ya bashi haƙuri da cewa ya bari a haɗa da shagalin bikin kawai baki ɗaya, ba dan barista ya so ba ya amince. Daidai lokacin ne kuma Joy da Papa ya kiranta a waya ta shigo falon, sanye da shigar da ta sanya duk suka zuba mata idanuwa. A baya ce baka da farin hijabi irin wanda ake yayi mai matsakaicin tsayin nan. Ta yi wani irin kyau a cikin shigar ba kaɗan ba, saka Hausa Fulanin usul. Sosai kamanninta da na mahaifiyarta Rahinatu ya ƙara fitowa. Zuciya Abu ta shiga karkarwa, hankalinsa ya fara tashi. Mikin da yake ta kokawar dannewa ya shiga yunƙurin taso masa. Sai ya kama maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una a zuciyarsa. Har ta tsugunna a gabansa tana gaishe shi bai sani ba. Sai da barista da ya fi kusa da shi ya dafa shi, sai ya dawo cikin hayyacinsa. Idanunsa sun cika da ƙwalla amma ya ƙi ba su damar zubowa. Dukkaninsu sun kula da haka. Take duk jikinsu ya sanyi, amma dai babu wanda ya ce komai. Cike da kamewa Abu ya fara yi mata jirwaye mai kamar wanka a game da abin da ya sanya suka kiranta. Murmushi ta ta dukar da kai bata dakatar da shi ba, sai da ya dasa haya. Sannan ta ɗago da kanta, idanuwanta ya sauka cikin na Papa. Take ta ƙasa da kanta tana baiwa kanta ƙwarin gwiwa akan abin da za ta faɗa. Cike da tsantsar ladabi da taushin harshe ta ce, "A halin yanzu ni musulma ce Abu, na karɓi addinin Islama da tsarkakakkiyar niyya tun kafin yau. Ina fata Ubangiji ya karɓi tubana, ya shirya da ni hanya madaidaiciya." Kanta a ƙasa ta shiga basu labarin yadda komai ya wakana. Tana gamawa ta rarrafa gaban fafanta da idanuwansa ke kanta ta ce, "Papa, ka yi haƙuri, ka yafe mini." Ya yi murmushi tare da dafa kanta ya ce, "Baki min komai ba Joy, kina akan daidai. May God bless your life." Murmushi ta tana bin sa da wani irin kallon ƙauna irin ta tsakanin ɗa da mahaifi ta ce da murya mai taushi. Ƙasa ƙasa kamar raɗa. Amma kuma da kunnen Abu sun ji abin da ta faɗa. "I'm no longer Joy, Papa. I'm Rahinatu Farhat now, but still your Joy." Dan murmushi suka yi. Abu sai da ya ɗauke hawaye jin sunan ta zaɓa wa kanta. Yana mai jin alfahari da ƙaunarta a lokaci guda. Shafa fuskar ta Papa ya still da murmushi a fuskar sa ya ce, "Farhat, very nice name, I like it." Kwantar da kanta ya kan cinyarsa tare da baiwa hawayen da suke cika idanuwanta damar zubowa. Washe gari suka tashi da hada-hadan tafiya Kano, wanda za su yi asbahi gobe. Misalin 11 rana, Fatima ta ce Joy ta yi mata rakiya gidan Ummi ta kwaso kayanta masu muhimmanci, kuma ta yi sallama da ƙawaye da malamanta na Islamiyya. Joy na zaune bakin gado tana kallon Fatima da ke shiryawa cikin riga da siket na atamfa, wanda suka yi mata matuƙar kyau, suka karɓi surata sosai. Ta gama ta ɗauko gogaggen hijabi wanda ya shiga da kayan ta ɗaura, sai baza ƙamshi take yi. Ganin kallon yayi yawa yasa Fatima juyowa ta yi mata kallon ya dai. "Kin yi kyau ti." Ta farta tana miƙewa tsaye domin su tafi, domin ita ma shirye take cikin shiga wasu buɗaɗɗun riga da wando masu kyawu. Ta ɗaura hijab ɗin Fatima da ta ara mata a kansu. "Ki san ko tun da nake so ɗaya na taɓa saka atamfa a rayuwata?" "Da gaske?" Cewar Fatima, "Na rantse." "Oh, ni kwa kin ga yaya bai taɓa bari na yi irin shiga ki ba. Duk da ina so haka na haƙura." Suna wannan tattaunawa ne suna tafiya.
A da suka ci karo da Fiya za ta je ɗakin su. Wai fita za ku yi, 'yan mata? Ta faɗa tana kallon su bayan ta taka birki. Gidan Ummi za mu je. Suka fara kusa a tare. O, shine ba gayyata? Wato za a nuna mu wariyar launin fata ko? To Allah ya tona ku, sai ku jira ni ne wanka don zan je. A wallahi kiya biyo mu a baya, sauri muke yi. Fatima ta faɗa tare da kama hannun Joy da ke yi musu dariya tana janta suna ci gaba da tafiya. Don Allah mu jira ta ci. Wallahi ba za mu jira ta ba. Kin san halin wata. Ko an kafa ba ta yi ba. Wallahi sai mun ɓata wajen awa 3 wajen jiranta. Fiya da ke jin su ta ɗaga murya ta ce, "Eh, ai dama ke ba wani kirki ne da ke ba, kuma wallahi ko kin ki sai na zo." Joy da ke dariya ta ce, "Ti kina yi wa Fiya rashin yan fa kala kala. Rabu da ita, rawan kanta ke hawa min kai wani lokacin wallahi. Ba laifi fa, akwai rawar kai ga surutu. Sai dai tana da matuƙar kirki da saurin sabo. I like her. Tun da jirgi ɗaya ɗebo ku, ai dole ki so ta." Dariya sosai Joy ke yi saboda maganar da Fatima ke ci gaba da yi akan Fiya. Daidai lokacin kuma suka fito waje. Alamin, Aliyu, Salim suna zaune a kan kujerar roba farare a ƙarƙashin inuwar bishiyar umbrella da ke ƙofar gidan. Da alamu iska suke sha. Fatima ce ta fara ganin su. Haka yasa ta yi shiru. Ita kam Joy bata kula da su ba, sai dariyarta mai burgewa take yi. Isowar Salim ya ankarar da Joy wanzuwar su. Idanuwan ta haɗu da na Alamin, take gaban ta ya faɗi. Da sauri ta ɗauke kanta. Ta kalli Salim da dukkan hankalinsa ke kan Fatima ta ce, "Good morning, ya Salim." Da kulawa ya amsa mata kafin suka fara jerawa a hankali suna nufa wajen Salamin. Queen, sai na ranar nan haka. Dukkanin sun gani da Fatima yake, domin sunan da ya raɗa mata kenan. Wani lokacin kuma ya ce Ti, kamar yadda Joy da Fiya ke faɗa. Gidan Ummi, ina son na haɗa wasu muhimman abubuwa, sannan na yi sallama da malamai da ƙawaye na Islamiyya. Ta amsa mishi. Shi ne bai kira ni na yi miki rakiya ba? Kin san ke gimbiya ce fa sai da bafade. Ya ƙara shi magana a kunnen Alamin da Aliyu. Yadda dariya ta ba tare da ta tanka maganarsu ba, ta shiga gaisar da su. Aliyu da ke binta da kallo, zuciyarsa a cunkushe. Ya amsa mata kada ranka da ham, hakan bai mata daɗi ba, don bata saba ganin hakan daga gare shi ba. Kamar ta tanka sai kuma ta share. Joy ma gaishe su dai a jam'i, sai da hankalinta na ga Aliyu, kamar shi kaɗai ne a wajen. Shi kaɗai ɗin kuwa ya amsa mata. Hakan ya sa ta ɗan saci kallon Alamin. Idanuwansa a kanta kuwa, yana binta da wani irin kallo mai cike da kewa da ƙauna. Ta kawar da kanta gefe saboda kwarjininsa da ya doke ta. Tare da hararar gefe da murguɗa baki. Dariya ta bashi sai da ke da murmusa iya laɓansa yadda ba kowa zai gane yayi hakan ba. A ransa kuwa mamakin tsiwon nata yake yi. Lokaci guda yana yaba kyawun da ta cikin hijab, ko dan bai taɓa ganin ta da shi ba ne oho. Alamin ne ya tambayi Fatima ina za su je, ta gaya masa ya gyaɗa kai ya ce, "Ok, ni ma zan shigo idan mun yi sallah. Queen, ni ma zan shigo, ki ajiye min duk abin da Ummi ta baki." Salim ya faɗa yana kallon Fatima. Kaka damiya Salim, zan faɗa wa Ummi. Ta yi magana tana bin bayan Joy da har ta yi gaba. Hada idanuwa Salim da Aliyu suka yi, kowa na karanta yanayin kowa, tare da ƙoƙarin karyata abubuwan da zukatansu ya kitsa musu game da alaƙar ɗan uwansa da kuma Fatima. Sun tarar da Ummi cikin shirin fita, kasancewa ta mace mai himma, har ta gama haɗa abubuwan da take buƙata masu muhimmanci a akwati. Ba su tarkace ba ne ba, domin ko sutura kala uku ta ɗauka. A tsitsi suka gaisa ta fice. Bayan ta ba su umarnin su yi girki kafin ta dawo da alamun sauri take yi. Uwar ɗaki suka shiga. Fatima ta buɗe wardrobe tana zaɓen kayayyakin da take so. Joy na taya ta shiryawa akwati suna hira. Wata doguwar riga atamfa Joy ta ɗaga tana kallo ɗaya daga cikin kayan da Fatima ke haɗawa. Za ta baiwa Saisha. Ta yi mata kyau sosai daga atamfar har ɗinkin. Ti, ina son wannan rigar, ya min kyau. Juyawa Fatima da ke gaban wardrobe ta kalli rigar. Ta bi baki ta kafin ta ce, "Haka ma ya Amin ya ce, ran da na saka. Ummi ce ta ɗinka min ita, sau uku na saka ta ma. Ni kalar ce bata yi min ba, ta yi duhu da yawa. Ki bari Ummi ta dawo sai a siya miki irin ta akai wa tela ya yi miki irin ɗinkin." A ni wannan nake so. Juyawa Fatima ta yi, ta ci gaba da aikin tare da faɗin, "Ga kinan ga ta yi." Miƙewa Joy ta yi, ta rage kayan jikinta, ta zura rigar, ta ko hau jikinta cif. Dama yanayin su kusan ɗaya da Fatima. Cikar ƙirji kawai Fatima za ta nuna mata kaɗan, ita kuma ta nuna mata bajewar ƙugu, a matsayi da jikin kusan ɗaya ne. Fatima bata san wani da ake toyawa ba, kasancewa ta juya mata baya. "Look at me, T." Ta faɗa tana jujjuyawa cikin style ɗin. Zawo ido Fatima ta yi tare da cewa, "Wow, gaskiya kin yi kyau ƙawata. Ka an ɗora miki ɗan kwalin." Cike da jin daɗi ta ce, "Oh, thank you dear, bari na yi fitsari." Ta faɗa tare da ficewa da sauri. Tana shiga toilet yana shigowa tsakar gida. Ya ga shigar ta toilet ɗin sai da duk a tunaninsa Fatima ce. Tsayawa ya jiran ta fito ya mata faɗin shiga toilet babu ɗan kwali. Ya kuwa haɗe rai domin ya sha gargaɗinta akan haka. Kimanin minti 3 Joy ta kwashe kafin ta fito. Wani irin faɗuwa gaban ta yi lokacin da suka haɗa ido. Sai da butar da ke hannunta ta subuce ta faɗa ƙasa. Ta ja ta cogiya waje guda tana rarraba idanuwa.
Wani irin kallo yake binta da shi yana sauraron yadda zuciyarsa ke zuwa gudu saboda soyayyarta. Idan zai zauna zai nuna mutane yadda yake jin yarinyar nan a ransa, za su ci ƙwaya ya sha. Tabbas zai iya zaucewa muddin ya rasa ta a rayuwarsa. A hankali ya shiga takawa yana nufarta. Kasancewa ba ta kallon sa yasa bata san yana zuwa ba, sai tsayuwarsa ta gani a gabanta. A tsorace ta ɗaga kai tana rarraba fararen idanuwanta a fuskarsa, har a cikin ɓargonsa kallon ya tasiri. Ya lamshe idanuwansa hankali ya buɗe akan fuskarta. Dariya ta bashi domin duk ƙoƙarin dakewa da take yi, ya fahimci halin da take ciki na matsanancin tsoro. Bai san me take yi wa tsoro a tattare da shi ba. Ɗaure fuska ya ƙara yi kafin ya ce a dake, "Wa na kama?" Girgiza kai ta yi, hawaye yana taruwan mata a idanu. Ganin ba ta da niyyar magana ya sa ya ce, "Ni tsaranki ne da yake harara ta kina murguɗa min baki?" Sake girgiza kai ta yi kafin ta ce cikin wani irin narkakken shagwaɓa wanda yake a halittarta, "Ni fa ba da kai nake yi ba." Ya salam. Ai ji ya tsikar jikinsa na cirawa. Dama ya lafiya kora. Bai san lokacin da ya kama waist ɗinta ya finciko ta da ƙarfi ba. Ya manne ta da jikinsa. Ya saka hannu ya zagaye ta tsam. Ya tusa fuskarsa a cikin lallausar sumar kanta yana sakin ajiyar zuciya a jejjere. Tamkar mazari, haka ilahirin jiki da zuciyarta suka ɗauki rawa. Azaba da kururuwarta a wancan lokacin da ta kasance haka a jikinsa ya shiga rulgawa cikin ƙwaƙwalwarta. Take numfashinta ya shiga sarƙewa, kanta na juyawa. Duk da ya ji hakan, kasa sakin ta yi, ƙoƙari kawai yake yi ya kwantar da wata wuta da ta taso masa ba zata. Takun su Salim haɗi da sallamar su ya sanya ya saurin sakin ta ya faɗa toilet. Ai kuwa kamar jira take ta kwasa da gudu ta ɗakin Ummi. Tambayar duniya Fatima ta yi mata akan me ya koro ta, amma ta kasa buɗe baki balle ta bata amsa. Sai ajiyar zuciya take saukewa kamar wacce ta yi tseren gudu. Hakan ya sa Fatima da gabanta ke faɗuwa yin ƙunar baƙin wake ta fita tsakar gida da hanzari. Burki ta ja ganin ya Salim da ya Aliyu. Duk da suka zuba mata, gabanta ne ya faɗi. Sai ta ji ta tsarku, musamman da ta tuna ɗinkin da ke jikinsa wanda ya zauna das. Ai sai ta juya da sauri ta koma ɗaki. Limshe ido Aliyu yayi tare da ɗauke kai ya ɗauki buta ya nufi bakin rijiya. Shi kuwa Salim ya kwashe sakani yana bin hanyar da ta bi da kallo kafin ya saki murmushi mai faɗi wanda ya sanya gaban Aliyu da ke kallon sa faɗuwa. Sai da Alamin ya tabbatar ya samu ɗan nutsuwa kafin ya fito lokacin da sun yi alwala. Ɗaura tashi alwala ya suka ranka ya zuwa masallaci. Sai wajejen la'asar Ummi ta dawo, ta je ta yi sallama da mutane da dama, ciki har da tsohuwar nan wacce take yi wa wanki. Bayan la'asar Fatima ta ja Joy da har lokacin bata gama warwarewa ba. Dafiya da ta biyo su kamar yadda ta ce suka ranka ya Islamiyyar su Nurul Islam. Ta yi sallama da malamai da ƙawayenta. A nan gidan Ummi suka kai dare, sai bayan isha'i suka tafi da shirin tafiya Kano gobe. Sai da Alami ya tabbatar sun tafi sannan ya zo gidan shi da Aliyu domin haɗa nasa kayan. Hira suke yi da Aliyu da yake taya shi shirya littattafai a cikin wani ɗan ƙaramin akwati. Sai dai ya kula sam hankalin Aliyu baya tare da shi gaba ɗaya. Hakan ya sa ya kira sunansa da wata siga da ya sanya sai da Aliyu ya ɗago ya kalle sa. "Me yake damun ka?" Ƙaƙƙarfa ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Babu komai Amin. Ƙarya kake yi." Alamin ya faɗa kai tsaye yana kallon cikin idanuwansa. Limshe idanuwa ya kafin ya ce, "Santa yake yi ko?" Sarai ya fahimci inda ya dosa, domin dama ya zargi hakan a matsayin damuwar tasa. Amma ya dake ya ce, "Wane ne?" "Salim Amin. Ina jin tsoro kar zargina ya zama gaskiya, ya zama son Zara yake yi." Murmushin mugunta Alamin yayi a ransa ya ce, "An zo wajen." Kafin ya ce, "Da gaske kake? Idan kuwa haka ne abin farin ciki na gare mu." Da sauri ya ware idanuwansa da suka soma rinewa. Ya watsa a fuska Alamin ɗin. "Amin, ina son Zara. Tun gama tantance menene soyayya. Amin, ina son Zara. Tun ban gama tantance menene soyayya ba. Na ƙwallafa dukkan rai da burina a kanta. Don Allah ka taimake ni kada ka bari na rasa ta. Wallahi tsoro nake ji." Tausayin sa ya kama zuciya Alamin domin ya san so kuma ya daɗe da fahimta Aliyu na yi wa ƙanwar tasa wani irin musulmin so. Hakan ya sa ya ci dukkan burin mallaka masa ita. Yake kuma tsaye kanta domin ganin ya hana duk wani jin shi irin Aliyu raɓarta. Yake taya su tattali da tanadinta. To amma Salim fa, ɗan uwanta, yayanta wanda za su yi rayuwa a gida ɗaya. Me yasa ka ɓoye min Aliyu? A zatona ba zai gagara ba Amin. Ajiyar zuciya Alamin ya sauke kafin ya ce, "Kada ka bari daren yau ya wuce, baka bar mata wani alamu mai ƙarfi gami da manufarka a kanta ba. Ina yi maka fatan alkhairi. Insha Allah za ka samu Fatima domin kai da ita kun dace da juna." Misalin ƙarfe 10:30 suna nan zaune a falo suna kallo. Wayar Fatima da ke hannun Husna tana game ya ɗauki ringin. "Waye ne?" Fatima ta tambaya. "Ya Aliyu." Yarinyar ta amsa tana miƙo mata wayar. Karɓa ta ta amsa kafin ta ɗaura a kunne. Kacokam hankalin Salim da ke daura da ita ya dawo kanta. Zuba mata idanuwa yana binta da wani irin kallon da ya sanya ta sha jinin jikinta.
Gaisawa suka shiga yi kamar yadda suka saba. Ta zaci zai tambaye ta wani abu daban, sai ta ji hirar tashi ta yau ya sha bamban da na kullum. Zuciyarta ce ta kama rawa. Ganin ba za ta iya jure kallon Salim da bakin kalaman Aliyu ba, yasa ta miƙe tsam ta nufi ɗakin su. Da kalli ya raka ta, zuciyarsa na tsitsinkewa. Ta riƙa shi. Wannan fa shine ana wata ga wata. Don masu sauraro, ku tara da ni a zuwan shiri na gaba. Domin jin yadda wannan ma za ta kaya tsakanin Salim ko Aliyu. Wane ne zai samu mallakar Fatima? Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa, assalamu alaikum.